Albishirinku masu kallon fina-finan Hausa, nesa ta zo kusa. Za ku iya sauke manhajar Amart Entertainment Limited a wayoyinku na Android domin samun sababbin fina-finan Hausa,
Likita, dan Allah dan annabi ba ka da wata allura mai ƙarfin gaske. Dan Allah. Ba ka da wata allura mai ƙarfin gaske.
waƙoƙi
Aha, kyakkyawar tafiya na shirya ta zami a cikinta da alkhairi saɓani ban saurayi.
da kuma series.
Farmata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Kai har ma da littattafan Hausa. Ku dai kawai ku hanzarta zuwa shafinmu na Play Store ku rubuta kamar haka Amart Entertainment Limited domin sauko da naku.
Allah ya isa. Allah ya isa duk wanda yake da hannu a cikin wannan lalace wannan daren.
Ya ce ƙoƙarin ka ɗora min laifi ne.
Anya a cikin hayyacin da kake kuwa?
Na san iya adadin mutanen da aka gayyato bikin nan.
Shit! Ha? You are all inconclusive.
Zo mu je, ku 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 zo mu je.
Ban san wani sarki ba, ni dai.
Ban san wani sarki ba.
Allah mahalicin raina, kai ɗaya ne sarki, mai yau mai gobe da kullum, Allah mai mulki, kai ɗaya ne ba ka biɗar matayi a gurin aiki, ni gunka nake tuba.
Ban san wani sarki ba.
Kai mai rawanin da ake yi wa kakaki, lam yalid wa lam yulad, kabuwa ya gwanin mulki, ko me kai daidai ne ba ma yin mamaki, ka gagar mai duba.
Ban san wani sarki ba.
Insha Allahu a yanzu amarya da ango za su sallami dukkan baki, daga nan za su wuce gida.
Kai! Ina! Wallahi ba zai yi ba. Saboda me? Akan me? Ba mu san yancin mu ba ne? Wannan aikin mutunci ne da wulakanci. Rana mai muhimmanci, ranar da kowane rana muhimmanci a gurina, ranar farin ciki na, an mayar min da shi ranar bakin ciki.
Ku kawo min shi nan.
An ne, an so daidai gun da nake so a zo. Kai ka isa?
Gaskiya wannan zalunci. Haba, kowa ya san Ahmad mutumin kirki ne.
Ki kuma ki zauna.
Ba zan zauna ba, gida zan tafi, wallahi ba zan kwana a nan ba. Ku tashi mu tafi.
Ha? Ta so ta sani a cikin matsala?
Zan zo in tattame ki in ajiye ki da ƙarfi yanzu nan. Matar tawa tana amarya, an wanke ta tas, sannan wani gardi ya sa hannu ya taɓa ta. Idan ban sa ban mun tashi a nan dam kowa mutu ba shege ne.
Duk sharrin da kuka ƙulla sai na warware shi a nan.
Na mutu kawai, na mutu kawai. A sa bindiga kawai a harbe ni kawai, in san na mutu kawai gaba ɗaya. Na rantse da Allah da na sani wannan dinar da ba a yi ta ba. Na rantse da Allah da walima ta ne hankali na a kwance aka yi shafa fatiya na shifta matata a ɗaki lafiya lau, duk da wannan masifar ba ta faru ba.
Wasiya, wasiya. Wasiya, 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 wasiya. Komai idan mutum ya shuka, duka abin da ya yi za ya girba. Kai dai ka aikata mai kyau, kar ka yo mai muni. Mutuna da Allahn da ya yi duniya ba matabbata.
Allah kai ne mafi sanin halin da nake ciki fiye da ni. Wannan al'amari yana nema ya fi ƙarfin zuciyata. Ta kai ga na bayyana duniya shi. Ya Allah, ka ƙarfafa zuciyata da juriya kada ta fito da maganar nan. Allah kada ka bari a sani. Allah kada ka bari a sani. Allah, Allah kada ka bari a sani.
Alhaji,
Na'am.
Tun ɗazu na haɗa abinci a dani baka fito ba ka ci.
Allah ya miki albarka Hauwa. Amma ki nemi wanda zai amfani da shi ki bayar. Ni ki kawo min shayi kawai ya ishe ni.
Haba Alhaji, me ka ci da zaka ce ba zaka ci abinci ba? Jiya da daddare ma fa haka ku kwanta baka ci komai ba. Ni kan ban san laifin da muka yi maka kake so ka hukunta mu ta hanyar ƙauracewa abincinmu ba.
Yanzu shayin da nace ki kawo ba ke kika dafa ba? Kin ga, kar ki zargi kanki da laifin da ban ce kin aikata mun ba. Kin ji ko? Ki je ki kawo abin da na umarce ki.
Alhaji, ina son magana da kai.
Zauna ina sauraron ki.
Alhaji, dukkanmu a gidan nan, kowa na gidan yana cikin damuwa saboda halin da kake ciki.
Ba da wata damuwa.
Dai na san ba jayayya zan yi da kai ba. Amma maganganun da na ji kana ta faɗa a daren jiya ya tabbatar da lallai akwai wani abu a ƙasa.
Idan har kin ji addu'o'in da nake yi jiya, to bai kamata ma a ce kin mun wannan tambayar ba. In har kin ji kukan da nake miƙa wa mahalicci na, me yasa kike so ki sani to?
Babu. Kawai dai idan har mun sani ɗin za mu iya taimaka maka da addu'a da shawarwari.
Idan za ku yi min addu'a ba dole ba ne sai kun ji abin da ke damuna sannan. Ai ba sharaɗi ba ne idan za ka taimaka wa mutum da addu'a sai ka ji matsalarsa.
Alhaji, dan Allah ka gaya mana halin da kake.
Kin ga, ki daina min magiya akan abin da kika sani ba zan yi ba. Je ki kawo min abin da na umarce ki. Nasir, Na san za ka yi mamakin Kiranka da na yi na kawo ka wannan wurin.
Abba.
To muhimmancin magana da nake so mu da kai ne yasa na kawo ka nan. Wato Nasir, ka san yadda rayuwa take. An kawo wani Munzali wadda saboda wani abu da yake damuna a rayuwa. Rayuwa ka san babu yadda ba ta kasancewa. Na kawo wani Munzali wadda saboda wasu matsaloli ina so in ja baya a wannan harka ta kasuwanci. Da na hanga na hango sai na gane cewa yayanka ba shi da nutsuwa da hankalin da zan iya ɗora shi akan harkokina gaba ɗaya. Ka san shi da shiririta. Wannan shine dalilin da ya sa na nemi mu zauna da kai, saboda kai nake so in dankawa ragamar komai da komai na kasuwanci na. Da fatan ka gane.
Abba, anya zan iya gudanar da wannan aikin ni kaɗai?
Sanin cewa za ka iya gudanarwa shi yasa ne na nemi mu zauna da kai ai. Me yasa ban nemi mu zauna da wani ba? Da fatan ka fahimta. Kar ka ji komai, na yarda da kai. Na san kuma za ka iya riƙewa.
Na gode Abba, kuma insha Allah zan yi iya bakin ƙoƙarina. Abba, dama ina son ganin ka, amma ban sami irin wannan damar ta ni da kai ba. Abba, na fahimci kwana biyu akwai damuwa a tattare da kai. Kuma sai gashi yanzu maganar da ka gaya min ta ƙara tabbatar min da haka.
Nasir, idan har kana ƙaunata, kana so kuma ka ga cewa matsalar take damuna an kawar da ita, addu'a kawai za ka yi min. Ka ji ko?
Na ji Abba.
Yawwa, kar ka yi bincike.
Ba ko.
Nasir, na san za ka fuskanci ƙalubale da yawa a cikin gidan nan saboda ɗaga darajarka da mahaifinku ya yi, musamman ta ɓangaren Usman. To amma ba na so ka kula shi. Duk abin da zai yi, kar ka saurare shi, duk da dai na san cewa dama ba ka daka ta tashi.
Aini Umma, duk abin da ya yi Usman zai min ba zan dakata tasa ba. Domin daga na gaba akan gane zurfin ruwa. Mutumin da bai raga wa iyayensa ba, me zai ma ballantana ranka ya ɓaci. Da jima da nauyin da aka ɗora min ta yadda zan gana sauke shi lafiya.
Na ji daɗin wannan maganar taka Nasir. Allah ya maka albarka.
Amin.
Ubangiji Allah ya taya ka riƙo.
Amin.
Allah kuma ya tsare ka.
Amin. Na gode Umma.
Allah ya ma albarka, na gode.
Gaskiya Alhaji, kai gaggawan yanke hukunci. Duk da na san cewa Nasir zai iya gabatar da harkokin kasuwancinka. To amma me yasa kai haka ba tare da ka shawarce ni ba? Sannan na fuskanci a 'yan kwanakin nan kana cikin wani yanayi na damuwa wanda kusan baka so kowa ya san me kake ciki. Na kuma lura iyalanka sun fara tunani suna zargin kansu wala Allah akwai laifin da suka yi maka.
Alhaji Abbas, ko kaɗan babu wanda ya min laifi a cikin iyalaina.
To kai ka san haka. Wala Allah su ba su san haka ba. Ya zama kuma dole ka sanar da su. Sannan na so ka sani daga wannan lokacin gaskiya ba zan sake tambayanka abin da yake faruwa da kai ba. Tunda lokaci ya zo da za mu fara ɓoye ma junanmu wani abu tsakanina da kai.
Alhaji Abbas, kai haƙuri. Na san wannan furcin da kai yanzu ɓacin rai ne ya jawo shi. Amma kai ma ka san ai babu wani lokaci da zai zo wanda za a ce mutuncin ka idona ya fara samun koma baya, babu shi. Kawai dai a rayuwa duk matsalar da ta damu mutum har ya batta a cikin zuciya, in har kaga ta yi tsatsa wannan matsalar ta fito waje har wani yana iya gani ba tare da shi ya buɗe baki ya faɗa ba, ya kamata kasancewa ba ƙaramin matsala ba ce. Kuma ina ƙara baka haƙuri, idan lokacin da ya dace ka sani za ka sani, amma a yanzu dai kai haƙuri akan wannan maganar.
To, shikenan. Allah ya kyauta.
Ba komai ba ne sa na tara ku a nan illa fahimta da ni cewa da ku da 'ya'yanku kun sa kanku a cikin wani hali sakamakon kuna zargin cewa kun aikata min wani laifi. To ko kaɗan al'amarin ba haka yake ba. Ku kwantar da hankalinku. Kun ji ko?
Haba Alhaji, ai kai ma ka san abin da ba zai taɓa yiwuwa ba ne. Ta yaya za a kai hankalinka a tashe kuma a ce mu namu hankalin ya kwanta? Ai ba zai yiwu ba.
Shi yasa na tara ku dan muku bayani. Kuma duk mutumin da ya ɗauki kansa ya sa a cikin wani hali, ya kuka da kansa. Kar ya ce ni na sashi ba ruwana. Na tabbata muku da cewa babu wanda ya mun wani laifi. Kun ji na gaya muku.
Alhaji, ta ina hankalinmu zai kwanta bayan kai naka hankalin bai kwanta ba? Babu yanda za a yi mu samu nutsuwa.
Ni je na shiga uku umma. Sai ka ce ni kaɗai aka haifa a garin nan gabaki ɗaya. Mutane duk sun sa min ido, ni fa ba wani abin da nake yi wallahi umma.
Ba dole a kalle ka ba. Dubi yadda ka mai da rayuwarka. Gabaki ɗaya ka fita zakka a cikin 'yan uwanka, ka zama daban. To bari ka jin gaya maka, ba komai ba ne yake damun mahaifinku illa baƙin cikin abin da kake yi masa. Ni a tunanina ko duniya aka tattaro aka baka ba za ka irin wannan rayuwar ba, amma dube ka yanzu.
Aba, umma, ya za a ce bakin ciki na ne yake taɓa ba? Ina kawai shi abba in kin kula ai girma ya dan fara zuwa mishi, saboda haka irin rikicin nan ne na tsufa shi yake damu.
Allah rufe min baki, mutumin banza, mutumin wofi, tashi ka bani guri. Kuma wallahi kar ka ƙara dawo min gida a cikin irin wannan yanayi, ranka zai yi mummunan ɓaci. Tashi ka ban guri na ce. Ba zan yi maka baki ba. Allah ya shirye ka. Allah ya shirye ka.
Wani makullin mota.
Ni kuma na wace.
Ka tafi gaban mana, ina ruwana.
To shikenan. Mu tafi tare in so sai ka ajiye ni a kasuwa, kai kuma ka wuce da mota.
Allah ba ni makulli, mara kunyin banza. Ni sa'an ka ne zaka ce wani mu shiga mota tare da kai?
Ya Usman, dama tsarin gidan nan idan mutum ya riga ka ɗaukan mukulli kana da ikon kwacewa kuma kana shawa.
Ina ruwana. Kai, ni fa na ga wani tashi rashin kunya kake mu. To da kan ni, dan Allah ka dake ni.
Takamaka mai gidan nan shi ya haife ka, to ni ma shi ne ya haife ni. Kuma kamar yadda kake ji da iko akan motocin gidan nan, ni ma haka nake da iko da su.
Idan baka rufe min baki ba, wallahi zan yi ƙasa ƙasa da kai a wurin nan. Kana ji ko?
Ni ɗin banza da zan yi rigima da kai dan kayi min ai ba abun mamaki ba ne, domin iyayenmu ma baka raga musu ba.
Ni kake faɗa wannan magana? Ai tsayawa ya kamata kai in gane cewa kai mara kunya ne, ashe mara kunyan ƙarya ne. Waye wannan? Na ce miki waye wannan? Ba da ke nake magana ba?
Ni ma ban san shi ba.
Baki san shi ba amma kika tsaya kuka hoto tare da shi? Magana nake miki bakin shiru. Baki san shi ba kika tsaya kika hoto da shi? Kin san yadda aka yi na sani? Kin san kuɗin da na biya na sa a ɗaukar hoton ku? Dama ashe cin amana ta kike yi? Magana nake miki yin shiru. Magana nake miki yin shiru.
Kullum ina hana ka sauran hannun nan ba ka nuna me ya faru me tema?
Jiba. Kuɗi na bayar na sa a ɗaukan min wannan yarinyar, dama amana ta take ci. Ka dai gani da idonka.
Na gani ke Safiya ke ce baki da gaskiya, me haɗa ki da wannan zaki ɗauki hoto da shi?
Shi kenan yanzu na ji. Kawai cikin biyu ya zaɓi ɗaya, ko zai aure ni ko kuma ya siya min mota, ni na gaji da irin wannan rayuwa.
Dan Alaji, aji me ta ce? Duk yacce za ka yi a nemo kuɗaɗe ka sai mata motan nan a wuce gurin.
Shikenan. Na ji zan sayi mata mota. Amma kai shaida, kai dai ka san sai na yi bige-bige zan haɗa kuɗin motar nan ko?
Ka sani.
To billahi lazi idan na sai miki mota na ga kin kula wani. Wannan kalar fatar taki sai ta canza ta dawo baka.
Ce Safiya kin ji yacce ce ko zai sai miki mota. Idan ya kuma ganin ki da wani, duk abin da zai miki ba zan kuma cewa komai ba, ba zan raba ku ba. Kin dai ji ko?
To shi kenan, ina son ka zama shaida, sai dai ko dai ya siya min motar nan ko kuma kawai ya je ya ci gaba da rayuwar shi, ni na gaji.
Shikenan.
Za a siya miki mota, Alhaji Musashi.
Ka san fa sai an dan lalubo abubuwan da za a lalubo ita kanta siyan motar, ko ba ka ba ne? Mu je kawai.
Muhammad.
Na'am.
Abbas ya gaya min halin da kake ciki. Duk ya gaya. Kuma ni ya kamata a ce na san komai. Maganan nan daga wajen iyalinka ne ko kuma wajen sana'arka ne ko kuma yara? Me ke faruwa ne? Babu wanda za ka gaya wa damuwarka wanda ya wuce ni. Ni za ka gaya wa damuwarka in san abin da kake ciki.
Kin faɗi gaskiya Hajiya. Amma ba wani abu da yake damuna. Iyalina muna zaune lafiya da su, sannan kuma harkar kasuwanci na kuma yana tafiya daidai. Duk da na san cewa ba ka rasa wata tangarɗa da za ta iya tasowa, amma ba za ta wuce da wata takara ta karya ba. Kawai dai wani yanayi na tsinci kaina wadda wani lokaci mutum yana iya tsintar kansa ya ji baya jin daɗin komai a duniya. Amma na ɗan tsawon lokaci ne idan mutum ya yi haƙuri, wannan shi ne.
Wannan haka ne, dama rayuwa tana faruwa a haka. Mutum wani lokaci sai ji komai na ɓata masa rai, alhali ba haka ba. To yaya maganan Usman? Yaya iblistancin nasa ya yi sauƙi ko kuma ya ake ciki?
To, sai dai mu ce alhamdulillah, saboda ana nan ana mai addu'a, kuma duk abin da aka sa addu'a a ciki Allah zai kawo sauƙinsa.
Wannan haka ne, to Allah ya ƙara shirya mana su. Ina son gaya maka Mahmud, ka daina sa damuwa a cikin zuciyarka. Idan abu ka ga ya dame ka, to sai ka duba ka ga ‘yan uwan Usman da Allah ya baka, ai su Allah ya shirya maka su. Sai ka ci gaba da addu'a, Allah ya shirye shi.
Amin.
Allah ya shirye shi.
Na gode Hajiya.
Barka da fitowa. Wannan bawan Allah ya daɗe yana zuwa ba ku samu haɗuwa ba.
Alhaji barka da warana. Na gajiya.
Me suna malam?
Ni sunana Malam Zakari. Gidana ina Salanta. Wallahi Alhaji yau tsawon kusan in ce sau 4 ana ɗaga auren 'yata saboda rashin kayan ɗaki. Shine mutane suka ce in kawo kuka gurinka. Ko Allah ya sa ka taimaka min.
Kar ka damu. Yanzu a halin da ake ciki ina sauri zan je jana'iza, amma gobe za ka iya zuwa ka same ni. Idan ya zo gobe, a shigo da shi kai tsaye wajena. Amma zan maka albishirin zan mata kayan ɗaki. Wannan ba matsala ba ne. Kaji?
Alhamdulillah. To Alhaji wani alfarma nake nema a gurinka. Da Allah ɗaurin auren yarinyar nan idan an tashi a gidanka nake so a yi. Domin Alhaji bata da wani uban da ya wuce kai ya zo. Alhaji ba ma ita ba, ni kaina Alhaji daga yau ka zama babana.
Ba damuwa, kar ka damu. Duk abin da ake buƙatar a yi wa 'yar za a yi mata a gidan nan. Ka zama shaida ko da bayan raina. Alƙawarin da ni mishi a tabbatar da cewa an cika. Eh, ba damuwa ba.
Na gode Alhaji. Allah saka da alheri.
Yau Dadi, tun ɗazu muke jiran ka, mun zata ma ka fita ta ƙofar mu waje.
Sai gane kuma ta ƙofar ciki ba. Kuna son gani na kenan?
Sosai ma kuwa Dadi.
To ya aka yi ayan albarka?
Daman bikin ƙawanmu za a yi sati mai zuwa.
To gayyata ta kuke kenan ku?
Da hakan ba, amma yanzu mun zo gayyata aljihunka ne.
To kar ku damu, da abin da kuke buƙata ku je ku samu yayan ku Nasir. In Allah ya yarda abin da kuke buƙata za a yi, kun ji?
To mun gode. Mun gode.
Yawa sai na dawo.
Da lafiya.
Ba za ka bari ba ko?
Ya za a yi wannan yaron a ce makullin durowa yana ƙarami da shi?
Wato yanzu ban isa da kai ba kenan ko ba zan taɓa gaya maka magana ka ji ba ko?
Haba umma.
Yanzu a ce wai wannan yaron wannan shine a ce zai dinga bani kuɗin sallama a kasuwa? Kwaya nawa yake ga baki ɗayansa?
Ni kuma ba zai yiwu an bani amana na ɗauki makullin durowa kuɗi na baka ba. Domin an samu matsala ni Abba zai tambaya ba kai ba.
Shikenan, wato saboda kun ga babanku ya fita shi yasa ka zo ka dira mana tijara a gida? To bari tunda ba za mu gaya muku ku ji ba, za mu fita mu bar muku gidan. Idan kun gama sai mu dawo.
Nasir, tunda kai na isa da kai zan gaya maka kaji. Kai tafiyar ka abinka, kar ka kula shi, kaji ko?
Shikenan.
Eh, kar ka kula shi. Kai, kai, wallahi kar ka taɓa yaron nan. In ka taɓa shi kuma ranka zai ɓaci.
Gaskiya dole ne a yi wa tufkan nan hanci. Dole Alhaji ya zauna yi tsakani akan al'amarin nan, saboda kar ƙaramin magana ta zo ta zama babba.
Gaskiya dai. Gaskiya kam.
Yanzu kai saboda baka da mutunci, tun daga kasuwa za ka dinga nuna halinka da ɗabi'arka har ku shigo cikin gidan nan kana yi wa ƙaninka rashin mutunci. Ba ƙaninka ba ne wannan?
Abba, ni dama fa ina da wani ƙorafi.
Na sauraron ƙorafin naka.
Gaskiyar magana sai ina ganin kamar ba daidai ba ne a ce wannan yaron ne wai zai dinga bani kuɗin sallama a kasuwa. Yin hakan kamar ai raini aka ɗan jamu.
Wannan tsarin zai aiki ne lokacin da ka samu dukiyarka sai ka ɗora wannan tsarin. Amma a halin da ake ciki yanzu wannan dukiyar dukiyata ce. Nasir shine akan dukiyata, shi zai riƙa tafiyar da komai da komai. Shi zai riƙa ɗaukan kuɗi yana sallama ka a duk lokacin da ka je kasuwa. Idan kuma ka ga cewa wannan tsarin bai ma ba, ka bi wani sarkin.
Ni fa dama ina ganin wannan mitin ɗin kawai an yi shi ne ana so a kore ni daga kasuwa kawai.
Inda an biya ta halinka tuni ai da an daɗe da korarka. Kaga abin da nake so da kai Nasir. Duk wannan haurage da kaga yana yi ta banza ce, ka ta ɗaga ma hankali. Tsarin nan ne da kake kai, kar ka sake ka bar shi ya hau kan dukiyar mu ya mana ta'adi yadda yake so yi.
Abba, wata rana ma a hakan ma ba zuwa kasuwar yake ba. Kuma sai na da gida ya ce dole sai na ba shi sallamarsa.
To daga yau sai yau idan har bai zo kasuwa ba, kar ka sake ka bashi ko ɗari. Idan kuma ya ce zai maka wani abu ka sanar da ni, ni zan yi maganin sa. Shaki maza shi yake mafi kai.
Shikenan.
Wasiya, wasiya.
Yaron nan na biyu fa, kuma daga ɗakin ka na ga ya fito. Kuɗi ne a hannunsa, anya ba barna ya maka ba?
Ba damuwa, ki ƙyale shi je.
Alhaji, ya zaka ce a ƙyale shi bayan ya yi ta'addanci?
Wato ki sai yanzu kika san cewa yana ɗauke ɗauke kenan. Daga lokacin da na fara sanin cewa yana ɗaukan mu kuɗi, sai na ci gaba da ajiye kuɗi a gurin, saboda in ya zo ya samu ya ɗauka. Yanzu shekara 5 kenan.
Alhaji, bai kamata ka ci gaba da ajiya a gurin da ka san kuma ana ɗauka ba. Kaga kenan an sangarta shi yayi kenan.
Ko kaɗan ba haka ba ne. Na yi haka ne ba don komai ba, idan na daina ajiyewa, ai waje zai fita ya ɗauki na wani. Idan ya ɗauki na wani a waje, duk ranar da aka kama shi mai sunansa a idon duniya? Barawo.
Amma yanzu daga Allah sai ni sai ke mahaifiyarsa muka sani, wa zai tona mai asiri? To na gwammace in shanye wannan bakin cikin, in zauna haka har zuwa lokacin da Allah zai sa ya samu shirya ya daina. To wannan shine hikimata.
Allah ya shirye shi.
Gaskiya ne, yanzu zan fara sa sabon takalmin fara tafiya da kai.
Ni kuma yanzu zan sa miki ido, idon da da ban sa miki ba.
Don Allah rayuwa za ta yi daɗi da wannan irin zazzafan kishin naka?
Idan ban kishi ba ta za ki gane ina saki. Faɗa min yanzu me kike so wanda ban miki ba.
Babu, kamun komai. Amma ina son in je gida. Kuma gashi ban iya mota ba.
Oh, shikenan. Sai ki bar motan aje miki, in son kin dawo sai ki ɗauka.
A'a, kamar ya in bar mota nan. Don ma gidan da zan je in nuna musu motar ne.
A to sai in haɗa ki da wanda zai kai ki, kuma idan kika je ba na so ki wuce kwana ɗaya.
Haba ɗan Alhaji, wani irin kwana ɗaya? Yau wata na 8 cikin garin nan ban je gida ba.
To idan kwana ɗaya bai miki ba, kwana biyu. Idan kuma biyun bai miki ba, haƙura za ki, na samu lokaci sai in kai ki gidan. Koko?
A'a, gaskiya ƙara in tafi in kwana 2, idan ka samu lokaci ma koma gaba.
Ko ke fa ka ji zance, amma da kin tsaya kina.
Alhaji, wai me yake damun ka lokaci ɗaya rayuwarka ta canza haka?
Wani lokaci kuna bani mamakin yadda kuke damun kanku da abin da sannan sa ba zai amfana muku komai ba, sannan kuma ba za ku iya maganin shi ba.
To kuma sai mu zuba maka ido muna kallon ka a cikin hannun halin?
Hajiya Babu, idan ba ku saka min ido ba, ya za ku yi?
To mu dai muna roƙonka don Allah ka sassauta kanka damuwan nan. Yanzu a ce mutum ya ƙare tsawon dare ba zai kwanta ya bacci ba sai dai ta kuka.
Wannan kukan da kika ga na yi, ni kaina ba san shi nake ba, ba yadda na iya ni. Ki rabu da duk abin da ya damu zuciyar mutum har ya kasance abin nan ya fito duniya ta sani.
To Allah ya sauke, amma dai don Allah ka ɗan kwanta ko ka samu ka rintsa ka ɗan yi baccin.
Ki bari kawai tunda sauran lokacin da ya rage ba yawa na bacci. Bari in bari kawai tukuna sai na yi sallah asuba sannan kwanta, kar in je in kwanta in makara.
Ba za ka makara ba. Ni zan ɗauki dakon lokacin. Idan an yi kiran sallah farko zan tashe ka.
To. Na tara ku anan ne ba don komai ba saboda ina son sanar da ku wani boyayyen al'amari wadda zan so a ce kun san shi amma bayan raina. Idan Allah ya ɗau raina, ko da ɗaya daga cikin ku a nan yana raye, to kar a raba gado na sai an ɗauko takardar da ke tsakiyar Kur'ani na an karanta, saboda akwai wata gaddama da nake so a warware.
Haba Alhaji Mahmud, wannan wani irin magana kake? Ai Allah kaɗai shine son waye gawan fari. Kuma duk wannan zancen da kake yi, ai ya kamata ka fito ne tun kana raye ka gaya ma iyalinka komai, ba sai bayan ka mutu ka bar takaddama a gidanka ba. Wannan fa kamar wasiya kake bari.
Gaskiya dai da zai yi haka da ya fi kai waye. Amma yanzu shikenan sai mu zauna zuciyoyinmu suna ta tunanin ba mu san menene abin da kake ɓoyewa ba.
Idan kuka kwantar da hankalinku, masu tsawon rai a cikinku ai Allah zai su nuna musu al'amarin. Wannan shine abin da nake so ku fahimta.
To, kenan Allah ya ji shi mu alheri.
Na ga ƙarfe 9 ta yi, bari in yi sallar walha, in yi so sai in kai ki gida Hajiya.
Ba komai. Nasiru ne da ya kawo ni, zai mai da ni gida. Tunda kai baka yi niyyar fita yanzu ba.
Akwai magana da nake so bi da ke.
To shi ke je kai sallah.
Ku ne kuke zaune da Abba tsawon shekaru, kun fi kowa sanin halinsa. Me kike tunani zai faru bayan rasuwar Abba a gidan nan?
Ni da ke matsayi ɗaya muke dangane da wannan ƙullin da Alhaji ya yi, domin babu abin da na iya hasasowa.
Ka taso ka zo ta kai tsagar a nan wurin ko?
Hajiya biki tafi ba kenan.
Na nan tukunna.
Alhajin bai sako ba.
Eh.
Kin san shi fa da nawa, bari in duba an gani to.
To.
Wata ilma ya manta.
To abin da dai zan gaya mu. Kar ku damu da wannan maganar da ya yi. Ba wani abu. Faɗa dai kawai.
Ni wallahi abin ne ya tsaya min a cikin raina.
Kwantar da hankali.
Ai ni da ma na san wannan baccin tunda ka ɗauki bashin shi dole ka mayar. Alhaji, Hajiya fa tana jiran ka. Alhaji! Inna lillahi wa inna Alhaji! Alhaji! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Duk mu haƙura da abin da Allah ya ɗoro mana. Ku yanzu manya kuna ta kuka? To su kuma yaran ya za su yi?
Allah ya ji kan Alhaji. Allah kuma ya gafarta masa. A yanzu na buƙatar za mu tattara hankalinmu domin mu saurari abin da wannan takarda ta ƙunsa kamar yadda Alhaji ya bari. Don haka ga abin da takardar ke cewa.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, ni Mahmud Wada ina yi muku wasiya da idan Allah ya karɓi raina, a gaggauta kai ni kabarina kamar yadda shari'ar Musulunci ta tanada. Sannan bayan an biya basussukan da ake bi na, an karɓi wanda nake bi, kafin a raba gado na, a tabbata kowace mace daga cikin matana guda biyu ta yi rantsuwa da Alƙur'ani mai girma cewa a gaban kotu cewa a cikin 'ya'yanta babu wanda ba nawa ba. Idan kuma kun samu mafita a gida, falillahi alhamdu. Bayan an warware wannan matsalar, sai ku sake ɗauko takarda ta biyu, tana nan a ƙarƙashin katifar gadona. Na sanya Allah ya zama shaida a kanku dangane da wannan wasiya tawa.
Hajiya, kun ji abin da wannan takarda ta ƙunsa. Kuma takardar nan ta ƙunshi magana ne akan Hajiya Hauwa da ke Hajiya Babba.
To Alhaji Abbas, ai wannan babban ƙulli ne mai wuyar kwancewa. Ba abin da za a yi illa dai a tafi kotu, ina ga shine kaɗai zai warwarar da wannan abu.
To, Usman, da kai da 'yan uwanka, ku ba mu wuri za mu yi magana. Da farko, ina ba mu shawara. Wannan al'amarin mu ɗauke shi a matsayin sirrin. Babu mutumin da zai mutu ya so ya bar iyalinsa a cikin irin wannan ruɗani ba tare da wani ɓoyayyen al'amari ba. Saboda haka, ku biyu ku ne matan Alhaji. Duk wanda wannan al'amari ya shafe ta ta san kanta. Hajiya, ina ga ya kamata mu ba da nan da sati 2 kowace ta je ta yi wa kanta hisabi. Mu dawo mu zauna domin mu warware abinmu a cikin gida ba tare da sai mun je kotu muna kuma kan mu tonon siriri ba.
Haka ne. To, kun dai ji abin da ya faɗa.
Ya kamata ku je ku yi tunani. Mu zo mu warware wannan lamari a cikin gida cikin lumana ba tare da an samu wani ɓacin rai ba. Kun yi shiru ko kun fi so a tafi kotun?
To wane tunani mutum zai yi akan abin da bai sani ba? Ba sati 2 ba, ni ko shekara 2 kuka ce, ba wani tunani da zan yi akan abin da ban sani ba. Allah ya kai mu sati 2.
Kuma Hajiya, su sani gadon 'ya'yanku ba zai rabu ba har sai an warware wannan kullun da ke tsakaninku ku biyu. Wannan shine gaskiyar magana, Hajiya.
Kuma ba ke ya kamata ki kuka ba, mu ya kamata mu kuka. Saboda a cikinmu akwai bara gurbi, kuma dole sai an cire shi. Ya kike gani idan aka ce za a cire bara gurbin cikinmu? Allah ya mana arziki. Duniya ta san cewa mu mun fito daga tsatson da babanmu duniya ta san cewa mutumin kirki ne. Ya kike gani idan aka ce za a cire wasu daga cikinmu, su ne masu yankakken baya.
Da ranar da aka cire bara gurbi a cikinku, daga ranar matsalar ku ta zo ƙarshe. Amma yaya makomar wacce bara gurbi ta fito daga ɓangaren ta? Ta matsalar daga ranar za ta fara har iya ƙarshen rayuwarta. Kuma abin da nake so in gaya muku shine babu wacce Alhaji ya aura tana matsayin bazawara. Balle tana a yi tunanin tana da wani ɗan a wani gidan.
Umma, ba tambaya nake miki ba, ba kuma neman sanin wani ɓoyayyen al'amari na zuwi ba.
Sama da shekara 30 muna rayuwa da Alhaji. Amma yau a waye gari dukiyarsa ce ta zama abokiyar maganar mu ba shi ba. Lallai babu abin da ya kai rayuwa rashin tabbas.
Ni yanzu har a ce akwai wata sana'a da ba zan iya ba, ai sai dai rashin jari ga baki ɗaya. Me yasa Umma take kuka?
Ai idan ka ga mutum yana kuka a gidan nan, ba sai ka tambaye shi dalilin da yasa yake kuka ba. Saboda mun yi rashin da har tsawon rayuwarmu ba za mu taɓa mantawa da shi ba.
Ni fa na yi zazzafan tunani akan maganar da Abba ya faɗi. Ina ganin kamar rikicin tsufa ne. Allah.
Kaka, kama hanya ka fita. Tun da dama ban kiran ka ne ba, je ka abin ka kawai.
Umma, a ɗan kwai wani abu a yanayin magana da yake, amma aka raba gadon nan ni wallahi tallahi da yanzu hankali na kwance, kila ma ina Dubai. In kin ga ban dawo ba to ban ƙara shi sayayya ta ba ne. Amma a ce ta Allah ne kawai ya san me nisan kwana a cikin mu. Amma a zuwa tsayar da mutane cak kawai